Abin a yaba man ne, ba abin a kushe man ba. Amma abin da ake ta kiran irin waɗannan gwanayen, daga nan makarantar allo muka yi, kai kana ji na ka san makarantar allo ne, ba ƙalubalantar ta ake yi ba. Ni na cikin masu ra'ayin makaranta ita na yi. Saboda haka ka tsaya ka fahimci abin da kunnen basira. Kai mai kallo na a wannan bidiyon, ka sani wannan karatun da wannan gwanin yake yi ko ire-iren waɗannan gwanayen suke yi, ka sani, na sani, da zai je gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani a wannan tsarin, ni da kai mun sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ga na yi dueting na bidiyon gwani daga cikin gwanaye da ake ambata na Alƙur'ani, domin na yi wani ƙarin bayani akan irin waɗannan karatuttukan da ake yi da manufan nuna ƙwarewa da gogewa a hadda. Kuma da yawan mutane, har ba wai iya malamai ba, har ɗalibai ire-irenmu da ma gama gari wanda ma ba sa karatun, da yawa suna da fahimtar cewa akwai kusakurai masu yawa da ake wa Alƙur'ani a irin wannan tsarin. Yanzu dai duk wanda ya kalli wannan bidiyon, iya inda na ɗauko ba iya nan ba ne, amma na ɗan gutsuro ne don ya zama hujja. Na farko ku ji, iya daga cikin ƙwarewar da gwani zai nuna, zai karanto Alƙur'ani da ribas. Kun gane da ribas? Kamar suratul Fatiha, sai ka je ka ɗauko aya ta ƙarshe, in ka karanta ta, sai ka karanta ta biyun ƙarshe, sai ka karanta ta ukun ƙarshe, ka karanto Ƙur'ani a guje da haka. Waye ya saukar da Ƙur'ani a wannan tsarin? Wannan ba ka jiran sai an ce maka ma ba addini ba ne ba. Iya ma canza manufofin Alƙur'ani. Daga cikin ƙwarewar da gwani zai nuna a wannan bidiyon, wai zai karanto Alƙur'ani da wani tsari na in ya karanta wannan ayar, sai ya tsallake ta kusa da ita, sai ya tafi ta gaba. In ya karanta ta sai ya tsallake. Misali kawai sai ya zo sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kawai sai ya tsallake arrahmanir rahim. Yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, kawai sai ya ce maliki yawmiddin, sai ya tsallake iyaka, kawai ya tafi. To kaga idan mutum ya zo ya karanta Qur'ani akan wannan tsarin, sai mu ce abin da yake yi ba addinin musulunci ba ne ba. Maimakon ya tahi da lada, zai tahi da zunubi. Wayannan gwanayen, Allah ya saka musu da alkhairi, ko shakka babu sun an bautawa Alƙur'ani, rayuwa bata tafi a banza ba. Duk wanda ya zo ya ƙarar da ƙuruciyarsa da rayuwarsa a bautawa Ƙur'ani da karanta shi, abin a yaba man ne, ba abin a kushe man ba. Amma abin da ake ta kiran irin wayannan gwanayen, daga nan makarantar allo muka yi, kai kana ji na ka san makarantar allo ne, ba ƙalubalantar ta ake yi ba. Ni na cikin masu ra'ayin makaranta ita na yi. Saboda haka ka tsaya ka fahimci abin da kunnen basira. Kai mai kallo na a wannan bidiyon, ka sani wannan karatun da wannan gwanin yake yi ko ire-iren waɗannan gwanayen suke yi, ka sani, na sani, da zai je gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani a wannan tsarin, ni da kai mun sani ma'aiki hana shi zai ko kuma goyon bayan shi zai? Kenan ka sani zai hana shi. To zai hana shi aikin alkhairi ne? Ba daidai ba ne ba. Ka sani na meye amfanin ka haddace Alƙur'ani, ba ma ka cikin lissafin wanda suka san ma'anar Ƙur'ani, kuma ka tsaya kana wahalar da kanka wajen koyon wannan abin wanda ɓarna ce ma. In mutum ya zo karanta ma Ƙur'ani a wannan tsarin, me za ka fahimta? Saƙon da Ƙur'anin ma ya zo da shi ba za ka gane ba. Shi kansa mai wannan gwanin fa ba wai ya tafsiri ba, kawai ya tarjama ya dawo da Ƙur'anin Hausa, in ka ce rinka fassara min, ba zai iya fassara wani gurin ba. Na ga irin wannan bidiyon a wani guri, sai ya tambayi wani da ya ɗora bidiyon, sai nake cewa a comment section, wai shi irin wannan karatun da ake, me ake so a nuna mutane? Sai wani ta yi abin da ake so a nuna mutane ƙwarewa. Sai na ce wannan ba cikin ƙwarewa a Alƙur'ani. Da irin wannan salon ƙwarewa ce a Alƙur'ani, ina tabbatar ma da cewa da Abdullahi ɗan Abbas sai ya fi wa'annan gwanayen ƙwarewa. Su Abu Huraira sarakan hadda, da su zaka fara ji a tarihi sun fi kowa ƙwarewa a irin wannan tsarin, amma ba a cikin tsarin musulunci. Ibn Kasir, malamin tafsiri na duniya da kowa ya sani, idan wannan ƙwarewa ce a Alƙur'ani, da bai wahalar da kansa wajen rubuta tafsiri ba, da ya tsaya ya hidim. Kai ka san Ibn Kasir iya da baiwar da zai iya duk wannan abun. Wato malam, ƙwarewa Alƙur'ani shine idan ka haddace Alƙur'ani. Kai, ƙwarewa Alƙur'ani ma ta farko ba hadda bace ba,
Sanin ma'anoninsa. Ka je ka bi tarihi, ba sahabin da ya haddace Qur'ani sannan ya zo iya koya ma'anarsa, a'a. In suka je aka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka koya musu aya ɗaya, sai an koya ya Annabi, kaga Larabawa ne suna jin fasararta, amma sai an musu tafsirin ta, an gaya musu saƙon da aya take koyarwa kakaf. Sai mutum ya kwana 2, kwana 3 akan wata aya sai ya fahimci ma'anarta. Akwai sahabin ma da in aya karanta mar aya ɗaya sai ya koyi ma'anarta, ba zai zo a ƙara ba sai ya je ya yi aiki da ayar sannan, ko ba jima ko ba daɗe, shi dai ba zai gaba ba sai ya yi aiki ma da ayar sai ya zo a ƙara ma. Shi ne zaka ji an ce sahabi ya shekara 5 bai gama Bakara ba. Ba yin basira bace, ba hadda Qur'anin bace muhimmiya su a gurin su. Muhimmi shine sanin saƙon da Qur'anin ya zo da shi. Ka fahimta ko? Shi yasa za ga yanzu haka a unguwarku akwai wani alaramma da almajirai ya haddace Qur'ani ya ma rubuta, amma kai ba za ka so ija babanka sallar gawa ba in babanka ya mutu. Wataƙila akwai wani ɗan Ustaz a unguwarku da ya ɗan san ma'anar Qur'ani da hadisai, ko izu 20 bai haddace ba, kai kanka ka fi san wannan ustazin ya zo ija ka sallah dan wancan alaramman. Kai kanka sallar azhar ma a larura kake bin sa. To me ya kawo haka? Me ya kawo haka? Abin da ya kawo haka ba muhimmi ne ba. Hadda Qur'ani ita ce tana da muhimmanci da kima, kaka canza zancen, amma afdalu sanin ma'anar shine yafi kusa da ai kai daga jin wanda yake wa Alƙur'ani wannan salon, ai ba ma sai an gaya ma iya da basira da baiwa ba. Ka san da zai juyo wajen ƙoƙarin sanin ma'anonin Alƙur'anin da hadisai, kai ka san ba za a bar shi a baya ba. Ai duk mai iya wa Ƙur'ani wannan haddar da wannan gwanintar, ai ɗan baiwa ne. Ka san iya da basira da ƙwaƙwalwa. Da zai juyo wajen sanin ilimin da ibadar da bautar da sanin ma Alƙur'ani ɗin, ka san ba zai zama baya ba. To me yasa ba za a yi haka ba? Ƙur'anin nan kai kana kallon irin wannan alamomin, ka san ba izu 60 ba, da ma 120 ne, in Allah da tuni sun gama shi. Dan na san ma wani gwani da shi ya taɓa cewa ina ma Ƙur'anin nan ya fi izu 60, saboda shi ya yi hadda, ya fitar da harji ɗin, irin wannan karanta Ƙur'ani da rubus ɗin duk ya ƙware shi, shi kaman ya ma rasa yanda zai wa da Ƙur'anin, yake jin Ƙur'anin yayi kaɗan, ina ma ya fi haka yawa. Ka ji fa, kuma fa in ka ce izo yi ma tafsirin azumi, birin kaduwa kawai ya zo yi. Ai kaga bai ƙure Ƙur'ani ba. Kuma ilimin sanin ma'anonin Alƙur'ani zai wahala kaga mutum ya ƙure shi, ba a ƙure shi. Amma idan hadda ce, in ka gama izu 60, kai bita, kai bita, inda kake bata ake cin gyaran ka, ka zo ka gyara, sai ka waye gari ka ganin kamar 60 din ma tai ma kaɗan, saboda ka taƙaita Ƙur'anin, ka ɗauka iya hadda ce abin da ake mar. Amma da ka san hadda sanin ma'anoninsa, da kanka za ka dinga cewa ina ma bai kai haka yawa ba, dan aikin babba ne sanin ma'anoninsa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma idan mutane ba su yarda da wannan tsarin ba, sai ka ga an zo ana shiga wani layi kuma, wallahu al-musta'an. Allah madaukakin sarki ya gyara mana ya kuma gyara niyya.